Jama'a masu kallon mu da masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya, kamar yadda masu kallon mu kuka sani, shiri ne wanda muke gabatar da hira tare da Alhaji Muhammadu Aminu Adamu, wanda mutane suke kira da Abba Boss. Mukan tattauna a dangane da siyasar wannan gida da kuma al'amuran da suka shafi siyasar ƙaramar hukumar Nasarawa da ma jihar Kano, wani lokacin ma har mu taɓo a waɗansu sassa na ƙasar nan. A wannan lokaci dai, kafin mu shiga cikin shirin, bari mu barku da shi domin ya sallama ga masu kallon da masu sauraro.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A ranar 16 ga wata, ko kuma in ce 23 ga watan da ya gabata, an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Kamar yadda muka bari a shirinmu da ya gabata, mun yi batu akan cewar za a yi zaɓe a ranar 16 ga wata, inda aka ɗaga kuma ya koma zuwa 23 ga wata. Ga yadda zaɓe ya kasance.
Na'am.
Jam'iyyar ku ta APC ta samu nasara a wancan lokaci, ko kuma a wannan zaɓe da aka gudanar na 23 ga wata, tare da sanatoci da kuma 'yan majalisu, musamman a jihar Kano.
Na'am.
Me za ka iya cewa dangane da wannan nasara da jam'iyyar ku ta samu, musamman ganin wancan lokaci ka yi tallan 'yan takarkarinku, musamman na majalisar tarayya, sanata da kuma shi kansa shugaban ƙasa?
Ba abin da za mu ce sai dai mu gode, mu daɗa gode wa Allah akan nasarar da ya ba mu a wannan zaɓe. Kuma ya nuna cewa mutane suna tare da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari duk da halin da ake ciki. Sun nuna cewa shi ɗin dai shi ne, kuma sun kaɗa masa ƙuri'a, kuma sun zaɓe shi ya ci gaba da zama shugaban Najeriya.
Na'am.
Su kuma waɗannan 'yan majalisoci namu duk kowanne a cikinsu ya samu nasara. APC ta cinye sanatocin Kano, ta cinye 'yan majalisar Kano. Saboda haka wannan abu ne wanda za mu ce alheri ne ga ƙasar nan, kuma muna zira ido mu ga shi abin da Baba Buhari ya ce daman wannan tafiyar ba irin wancan salon za a taka ba, wani sabon salo ne za a yi.
An ce wani sabon salo, har mutane ma ke ganin cewar kamar a yanayin da ake ciki za a ƙara shiga fiye da wannan.
Eh to ai shi ka san shi ita lalata abu. Yau in kana son ka rushe gidan nan sai ka rushe shi, amma aka ce ka gina sai ka shekara kana yi. Saboda ka rugurguza ƙasar da aka yi a shekarun baya da su PDP suka riƙe, wannan shekarun da suka riƙe, ai ba za a zo a ce ana son a gina ba ta gina a kwana ɗaya.
Na'am.
Yadda ka ga harkar wannan magana gida da na faɗa maka, to haka waccan ma harkar take. An rugurguza shi tattalin arzikin ƙasar ne. Mutane sun ɗebi kuɗin Najeriya sun yi yadda suke so, kowa ya yi, waɗansu sun yi gidaje, sun yi sai hotel, sun yi gidajen gona a can daji a ƙasashen waɗansu, sun ɗebi kuɗinmu sun kai ƙasashen waɗansu. Mu ga mu nan ba a sa kuɗin ba ma a nan don a samu ayyuka da za a ba matasa su yi. An ɗebe an kai wata ƙasa. To dole, dole tattalin arziki ya ruguje, dole kuma a sha wuya. To amma an ɗauko hanya. Abin da zan ce shine
Na'am.
abu guda ɗaya da Muhammadu Buhari yake yi wanda nake so shine harkar abinci.
Na'am.
Duk ƙasar da ba za ta iya ciyar da kanta ba, to a gaskiya fa falolo ce. Saboda idan talaka bai ci abinci ba, to me kake so ya yi?
Amma wasu suna cewa ai duk da ana noman abincin kuma ƙara sama yayi, ma'ana farashinsa tashi yayi.
To ai saboda ita Najeriya wata irin ƙasa ce. Abin sa ka ce siyowa kake daga waje. Saboda haka maganin da za mu zuba a gonar, takin da za mu zuba a gonar, duk daga waje muke siyowa, sai ka sa dala. Ita kuma dalar nan fa sai mun sai da mai muke samun ta. Saboda kullum buƙata a kanta daɗa ƙaruwa take. Shi kuma duk abin da kake neman sa kamar zama ce.
Na'am.
Ƙara masa watan abin nan kake, tsada kake yi.
Eh.
Yauwa. Yau in ka ce, yau in aka rufe aka ce duk lemon da za ka yi kar ka siyo komai daga waje, ka yi lemon sha daga duk abin da ke cikin gida. In babu kai ko kai wane ne an rufe. Abin sakace ka kare tsintsiya mana ka wanke ta kai sakacin ka da ita. Sai mun siyo abin sakace. Sai mun koyi mu zauna mu yi abin da zai amfane mu da kanmu, sannan za mu kai gaci. Amma in har za mu tsaya muna sauraron wani ya kawo mana, to a gaskiya muna da matsala. Zan baka misali. Lokacin da nake secondary school a shekarar
Na'am.
1967 da 8 shine aka fara kawo Indiyoyi nan ƙasar su zo su koyar a makarantu. Ni ina Barewa College a lokacin, Indiyoyin da ake kawo mana, an ka kalli suturarsu da suke sawa, mu 'yan Najeriya dariya muke musu, saboda akwai wata shadda aka yi da ana ce mata nylon da wani abu crepelin, shi suke sawa. Duk wani Indiya da ya zo shi zaka gani ya sa a jikinsa. To yau Indiya ita take saƙa kaya na auduga wanda har duk duniya ma ce ake ai a Indiya aka yi shi. Yana da saboda sun jajirce.
Wato ana alfahari da ita.
Suna alfahari da ita. Dalili shine lokacin da suka zo suka samu mulkin kansu, sai suka ce to babu wanda zai shigo mana da wani yadi daga waje, abin da muka iya shi za mu sa. Idan ba za mu sa ba shikenan sai ka je ka hakura, amma ba za a shigo daji. Suka zauna wannan inda suke mara kyan shi suke sawa, suna sawa da haka sa suka goge, suka zo suna yin kaya masu kyau masu tsada. To saboda mu kuma kasan mu takama muke da musu, ai yanzu in talla ake a rediyo sai ka ji ai gado ne dan Dubai, Dubai da ce ya China, wane ne wane ne, duk suratan banza ne. A je a siyo kaya daga waje a zo a cika mana, mu ba mu iya komai ba. A tsaya a yi amfani da namu, duk rashin kyansu in ka sa ne maka dariya, ni ma in na sa za ka min dariya. Saboda haka sai mu tafi a haka. In mace ce in koya za ta shafa, ta shafa koya, ba sai ta ɗauko hoda mai ƙanshi ta sa ba. Saboda wannan shine ni tsari na, shine a tsaya a jajirce akan wannan harkar abinci. Ya kasance mu a Najeriya muna da abin da ake kira food security. Me food security? Ya kasance abin da zaka iya ci, abin da zaka ci ka noma shi da kanka, har ma yayi yawa ka sayarwa wata ƙasa. Mu ma haka ake mana. Wayancan mutanen da suke kawo mana shinkafa ba fa mu yawa suka yi ba, ba fa mu basira suka yi ba, ba fa mu ƙarfi suka yi ba. Amma dan me za mu zauna su za su riƙa kawo mana shinkafa? Kuma gashi Allah ya hore mana ƙasar da za mu yi, amma mun zauna saboda lalaci da son zuciya da magudi da waye, duk mun kasa yi.
To yanzu dai misali dangane da wannan zaɓe da aka gudanar na shugaban ƙasa, bisa nasarar da ka yi, ban ji ka taɓo masu zaɓe ba.
Ah, masu zaɓe ai su wannan zaɓe da aka sahihin zaɓe ne.
Na'am.
Ba ai abubuwa waɗanda suka hana wani.
A'a, wai mutane da suka je suka yi zaɓen.
Eh, su ne nake faɗa maka ai.
Eh, na'am, to.
Ba a hana wani ba, a yi hargizo an hana wani ya je ya zaɓensa ba. An yi shi ne cikin lumana, kowa ya je ya yi zaɓensa, ya kaɗa ƙuri'arsa, ya tafi. Amma wanda aka yi daga baya kaga akwai mushkila da yawa. Yawa. A ni a yadda na fuskanta, saboda na je wurin zaɓen nan ne ma na kaɗa ƙuri'a, kuma na ga yadda mutane suke a lokacin da aka shugaban ƙasa.
Eh, za mu sauko ƙasa ƙasa.
To hamdala alhamdulillahi, ni dai a iya gani na ban ga wani abu da aka yi wanda za a ce Allah wadai ba.
Dama wai mu gama da ɓangaren. Na'am.
Ban ga wani abu da aka yi shi na asha ba. An yi zaɓe a cikin zaman a cikin lumana, babu wani tada hankali, kowa ya kaɗa ƙuri'arsa ya tafi, an ƙirga wanda suka ci sun ci.
Na'am. To yanzu misali idan muka sako ƙasa ƙasa a zaɓen da aka gudanar na 9 ga wata, wato zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha.
Eh.
A jam'iyyar PDP za a iya cewa kamar ko ta ɗan firgita ku ne ko ta razana ku har waɗansu suke tunanin wai ai an tafi wannan ne ko da haɗin bakin kuma wajen a tafiya wannan tsari na cewar zaɓen bai kammala ba saboda waɗansu wurare da aka yi arangizon ƙuri'a da sauransu.
Ai ba firgici ba ne. Ka gane? Shi duk abin da aka yi shi, in aka yi shi a bisa tsari ba wanda zai ƙorafi. Amma a fi sabilillahi ba a yi zaɓe, zaɓen da aka yi na daga baya ba kamar na farko ba ne.
Na'am.
Bari in baka misali.
Na'am.
Zaɓen da aka yi, ka gane, na biyu ba irin na baya ba ne.
Na'am. Na'am.
Saboda a zaɓe na biyu da akwai 'yan adawa da suka zo, da akwai, bari in baka misali, kamar su 'yan PDP, ka ga madugunsu ya ce kowa agent.
Na'am. Na'am.
To babu yadda za a yi a akwatin zaɓe ka kawo mutum 20 wurin zaɓe ka ce wai kai duk kai suke wakilta.
Eh. Eh. A wai ba tsaro ba ne ba don su kare.
To tsaro, in kowa ya kawo mutum 20 ai ba ma inda za ka je ka jefa. Saboda haka in na zo da mutum uku, kai ka zo da 20, ya za a yi kenan?
A wai su ai suna kare akwatin ne saboda
To ai karewa ai ni mutum uku na kawo, kai ma ka kawo mutum uku. Amma zancen ka kawo ai ba hargido ba ne.
Na'am.
So kuma wannan kawo mutanen da aka sai aka firgita waɗansu, sai su kasa zuwa wurin. Kuma idan mutum ya zo a dokar zaɓe, idan ka zo ka ce kana son ka jefa wa jam'iyya kaza, da Allah nuna mun sayan ɗinta, mutanenmu da yawa ba iya karatu suka yi ba, menene hotonta? Ejen ɗin ya na wannan jam'iyya sai ya nuna.
Na'am.
Amma su wa'annan mutum 20 tsayawa suka yi suna ɗuɗɗura mutane 20. Ni a abin da na gani fa, ina maka la'akari ne da abin da na gani. To kuma da abin da na ganin da shi nake tsammanin an yi aiki a ko'ina, saboda haka result ɗin ya fito.
Na'am. Ga sunan.
Ba wai mutane ba ne suke so suka yi.
Eh.
In ka lura za ka ga yawan ƙuri'ar da aka jefa ba ta kai ta farko ba, ba ta kai ta lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa ba.
Duk da kuma aringizon da aka yi.
Duk da arin gizon da aka yi. To kuma idan aka zo aka tantance mutum 100, sai ƙuri'a 400 ta fito. Daga ina 300 suka fito? So abu ne wanda aka yi shi na son zuciya, kuma an zo ana ta burga ana cewa wai ci aka yi. Ba
Ya yi abin da suke ta ikirari kenan misali su wani ɓangaren.
to ikirari, mahaukata ne mu?
A suke a ai wai zance suke ma wai ku ɗau mulkin ma ku bayar tun a yanzu ku sadu da ganin cewar sun kewaye ku da ƙuri'a.
Ai ni ba mu za mu ɗauki mulki mu bayar ba.
A
Ita hukuma ta ƙasa ta zaɓe ita ce take cewa zaɓe ya yi ko bai yi ba.
Na'am.
To kuma a wannan tsarin cewa ta yi yawan ƙuri'un da aka samu bambancin APC da PDP 20,000 ne da wani abu.
Na'am.
To kuma an soke ƙuri'a 141,000, da akwai mushkila a ko'ina. Saboda haka shi yasa aka ce wannan, aka yi amfani da wannan kalma inconclusive, ba ta haɗu ba sai an sake.
Banda mazaɓar da ba a karɓa ba ko?
Saboda haka idan ma an sake ɗin, in za a yi wannan hargizan, to mutane ba su fito su jefa ba.
Za a kuma sokewa.
A munan an ce a haɗa a gama ai, kuma daga nan za a gama insha Allah.
A'a wai misali. Eh.
Yawwa.
To yanzu ga shi an saka ranar 23 ga wata a don ganin an saka ranar 23 ga wata don a zo a sake a kaɗa ƙuri'a a dukkanin mazaɓun da aka samu mashkila. Akwai mazaɓu guda 88, akwatunan zaɓe guda ina tunanin 220 waɗanda za a sake zaɓe a wuraren. Wane shiri kuka yi don ganin kun kai ga gaci duk da kasancewar wato ƙuri'un da za a kaɗa kusan za a iya cewa gab da gab, kuma mutane za su iya shiga firgici ko fargaba na ganin an fito tunda ba a san yaya zaɓen zai kaya ba. Wane shiri kuka yi don ganin kun
Ai mataki da muka ɗauka shine, ka gane, duk wata doka ta zaɓe za mu bi ta.
Na'am.
Kuma muna sa ran cewa duk wata jam'iyya da za a yi zaɓen nan da ita, wacce take cikin mutanen da za a zaɓa, ita ma za ta bi ƙa'idoji.
Na'am.
Zancen a ce mana kowa agent ba fa za ta yi ba. Dole ne a bi ƙa'idar jam'iyya, in agent uku aka bani, a ba wancan uku.
Wannan kuma sai dai hukuma ta yi magana kenan.
A'a, ai daman hukumar nake gaya wa ai.
Na'am.
Saboda ba za a, ai ba su san za a yi kowa agent ba.
Na'am.
Kaga kuma zuwa aka yi mu a nan har da masu jar hula. Kaga kuma bai kamata a ce an zo mun zaɓe ma ka zo da jar hula ko da bajan jam'iyya ba a yi zuwa. To amma sun zo da jajayen hulunan su, kuma sun tsaya suna kumbura, suna zazzare idanu, kuma suna firgita mutane. So dole kawai a samu matsala, dole a samu matsala.
Na'am.
Kuma an kawo mana mutane sun jefa ƙuri'a, mu mun gansu da idonmu.
Waɗanda ba a mazaɓa suke ba?
Ba ma a mazaɓar suke ba, kuma katin.
Yanzu misali, gashi an saka ranar 23 ga watan don ganin an je an kaɗa ƙuri'a. Akwai ayyuka da ake ta gudanarwa musamman a wannan mazaɓa taka a cikin ƙaramar hukumar ka ta Nasarawa, wannan mazaɓar taka ta Gama.
Gama.
Akwai ayyuka da ake yi. Mutane na tunanin cewar wai ko yaudara ce ko kuma abu ne wanda za a ja hankalinsu domin su zaɓi waccan gwamnati. Ya kake kallon wannan al'amari?
Laifi ne an ja hankalinka ka zaɓi gwamnati? Ai ba laifi ba ne.
Ai wai da yake wai tuntuni ana buƙatar abu ne ba a yi ba.
Ka gane, tsaya an gaya maka. Yanzu su waɗanda suke maganar, ai zuwa suka yi suka ce wa mutane ku zaɓe mu za mu kawo muku ruwa. To tun lokacin da Ibrahim Shekarau yake gwamnan Kano, rabon da Gama ta samu ruwa.
Gaba ɗaya.
Yana sauka daga mulki da Kwankwaso yau ban san inda aka kai mana ruwan ba, amma da muna samun filasha. Kuma na faɗi wannan magana na daɗa faɗarta. Amma yana hawa mulki ban san inda aka tura ruwan ba. Aka ce za a kawo mana ruwa daga Jogana, har yau ba mu samu ruwa ba.
Madugunku ne fa a wancan lokaci.
Madugunmu ne a wancan lokacin, amma ai ni ɗan Gama ne, kuma a Gama nake shekara 43.
Eh.
Saboda haka na san ko menene yake faruwa a ciki, amma ba a kawo mana ruwa ba.
Na'am. Na'am.
Har iya mulkin sai gama bai kawo mana ruwa ba, in ma yayi waɗansu abubuwa mu dai bai kawo mana ruwa ba. Kuma ruwan nan ni kaina da nake neman kujerar ɗan majalisar tarayya na yi magana akan ruwa, na yi magana akan ruwa.
Na'am.
Na faɗa na ce Nasarawa ta fi kowace ƙaramar hukuma a Najeriya 'yan garuwa, kuma suna gallaza mana. Saboda haka buri na ne in ji yadda za a yi a samu a sauƙaƙa mutane a harkar ruwa. Sai ga faɗuwa ta zo daidai da zama. Aka ce Gama ce za a yi zaɓe, namu ne bai yi ba, a nan za a sake yi. Gwamna ya zaburo ya ce bari mutanen nan me yake damun su ruwa, zan muku rijiyar burtsatse. Yadda ya faɗa kashe gari aka fara buga rijiyar burtsatse. Yau an buga guda biyu, gobe za a buga sauran 11 za a yi mana. Saboda haka duk wanda ya ce duk wanda ya ce yaudara muke yi, ai wannan yaudara ce mai alheri.
A duk iya Gama kawai.
Alherin da yake cikin wannan yaudara ya fi sharrinta. Saboda matar da take sayan ruwa na 300 a rana an sauƙaƙa mata ba ta saya ba, kuma sai a ce an yaudare ta. An taimaka mata, an mata alheri.
Ko da saboda wani abu ne, laifi ne in ka yi abu don saboda ya maka wani abu? Ai ba wani abu, ba laifi ba ne.
A wai da yake mutane na tunanin tun da daɗewa wai ba a yi ba shekara wajen da suka ɗan wuce.
To shikenan, abu shekara da ba a yi ba, yau ba gashi Allah ya kawo ba an yi, kuma sai a ce ba a so? Ko su waɗanda aka yi wa, shi ma wanda yake adawar zuwa zai ɗebi ruwan, ba zai saya ba wallahi. Kuma
A kar ya ce fa tun da dai ba ta jam'iyyarsa ba ce ko kuma ba gwaninsa ne ya yi ba.
ruwa Shikenan, ba zai wanka ba kenan. Ko ɗan ga ruwa ya siyo ya ɗebo a nan ya zo ya sayar masa.
A zai.
Duk tsiyarsa wallahi sai ya amfani da ruwa. Kuma in da wannan ruwan ne wallahi sai ya amfani da shi. Saboda haka in ma yaudara ce, ni a wurina wannan ba yaudara ba ce wacce za ta cuci mutum, yaudara ce wacce za ta kawo masa alheri. Saboda haka in an yi ta ya kamata a yi ta.
To, masu kallon mu da sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron wannan shiri da kuma kallo mai taken Abokin Tafiya, wanda muke gabatar muku a gidan talabijin na Mujallar Matashiya, wanda muke yaɗa shirin mu a tashar mu ta YouTube, sai kuma Aminci Rediyo kan mita 300.9 a zangon FM.
Yawwa.
Za mu ci gaba a halin yanzu. Yanzu misali a ƙaramar hukumar Nasarawa ko kuma a ce jihar Kano tana buƙatar abubuwa da dama, musamman ɓangaren ilimi, ruwan sha kamar yadda ka faɗa, da sauran al'amura waɗanda musamman harkokin makaranta kamar yadda ka yi magana a shirinmu da ya gabata ko kuma shirye-shiryenmu da suka gabata na cewar akwai makarantu waɗanda ake da ƙarancin wuraren zama da kuma ajujuwa da sauransu dai.
Na'am.
Wane tanadi kuka yi na ganin kun isar wa gwamnati tun da cewar yanzu za a iya cewa ku ne 'yan gaban goshi, tun da dai wannan gaman ita dai aka sa a ido? Wani shiri kuka yi don ganin kun gabatarwa da gwamnati irin waɗannan buƙatu na al'umma domin a share musu hawayensu?
Watan ba harka ba ce ta ɗan gaban goshi ko ba ɗan gaban goshi ba. Ka gane wannan buƙata ta cewa ana gama za a yi zaɓe ta kawo waɗansu abubuwa wanda ake mana su a cikin gaugawa don mu ɗan samu wani sanyi a zuciyarmu.
Na'am.
Gwamna a bisa haka ya fuskanci cewa mu mutane ne waɗanda mutane suna sauraron mu, kuma za mu iya ba shawara, mun san abin da yake damun jama'a. Mun san abu, muna zaune da jama'an nan kuma mun san abubuwan da suke damun, saboda za mu iya zo mu faɗa. Saboda haka idan aka zaɓe shi kamar yadda muke fatan za a yi, to duk tabbas za mu zauna mu kai buƙatunmu zuwa wurin shi gwamna, kuma muna kyautata zaton cewa zai saurare mu da kunnuwansa a buɗe.
Na'am. Buƙatu kamar me da me saboda masu sauraro da kuma masu kallon mu?
Eh to ai shi buƙatun 'yan ɗan adam ba sa ƙarewa.
Ai misali akwai jigajigai.
Amma a yanzu ai shine nake faɗa maka yanzu wannan ruwan, kaga wannan rijiyar burtsatse da za a yi guda 11, za mu ga yadda ta taimaka wa mutane.
Na'am.
Inda akwai buƙata, ai wannan a gama ward ne za a yi.
Na'am.
Kaga kamata ya ce in an yi aka ga ta taimaka a shiga Nasarawa a yi.
Na'am.
To mu ma gama in bata ishe mu ba, ai za mu nemi ai mana da yawa.
Na'am.
Da akwai makarantunmu waɗanda suke ba su ishe yaranmu ba, kuma filayen ba sa nan.
Na'am.
An riga tun gwamnatin baya an rarraba su. Mutane sun yi kantuna, wani ma tsire yake gasa ya rufe wundin da aji zai sha iska, amma an ƙyale shi yana yi. Saboda haka ba cewa muka yi sai an tashe su ba, amma sai a ɗauki shi.
Na'am.
Na je Japan, a hawa na 19 ake makaranta, kuma yara suna hawa su yi karatu.
Na'am. 19. Ka san sai da wannan na'urar da take kai mutum sama kenan.
Eh to ai mu shi kenan mun zauna dindindin ne wai?
A sai an samu wutan NEPA fa.
Ai muna da akwai ta Kano da za a yi, da akwai ta Kano ai da ake yi.
Kar mutum ya hau sama ya kasa saukowa.
Da akwai ta Kano da ake yi.
Na'am.
Za ta zo za ta, saboda haka idan muka samu wannan, maimakon ka buɗe sai kai sama. Yawwa, azuzuwan nan a gina su a ɗaga su sama yadda yara za su samu sukuni su karatu.
Na'am.
Shi ilimin nan ka gane sai an zauna an gyara shi, ba baragada ba ce, ba yuyu muke so ba.
Na'am.
Yanzu yau yaro ne ya je ya yi digiri, in ka ba shi takarda ya rubuta maka takardar neman aiki sai ka ga ya kasa yana duru-duru. Yaro ya gama firamare bai iya rubuta sunansa ba a cikin kwanciyar hankali. Abubuwa to abubuwa ne waɗanda za su damu mutane.
Wasu ma an ce har sakandare ɗin an je an manta.
Ba wai kawai a ce an kai waye ƙasar waje, an kai mu ma an kai mu ƙasar waje, kuma gwamnati ta kai mu.
Na'am.
Kuma mun lokacin da aka yi mu mu taɓa ƙorafin cewa ba a ba mu allowance ba. Kuma ni ba ɗan kowa ba ne, ɗan talaka ne. Takarda na rubuta na nema, kuma aka je scholarship aka kira ni aka yi min interview na tafi Ingila. Yanzu bokon an yi yawa yadda waɗansu abubuwan da za a yi sai mun zauna mun sake tsari. Ka gane, wanda kuma ba abu ba ne da zaka ce kaza za a yi kaza za a yi shi zai gyara. Zama za a yi a study, yawwa, a nemi masana akan harkar da akwai ƙasashe da za su taimaka mana ma muna so.
Sai an natsu. Na'am.
Amma sai mu mun fito mun ce muna son a taimake mu, kuma ga abin da muke so mu samu, za a zo a taimaka maka. Akwai UNESCO. UNESCO ta damu cewa UNESCO hannu ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Su sun damu a ce yara suna ilimi. Saboda haka duk abin da za ka jawo su domin su taimaka a samu yara su yi ilimi, za su yi. Amma sai mun zauna mun gyara ilimin mu, ba shi da quality, baya tasiri. Kawai yara ake kaiwa aji shikenan. Yanzu yaro ka duba, yaro ya shiga aji ƙarfe 9, 11 ya tashi, me koya?
A kar kuma masu kallon mu da masu sauraro su ce a wannan gwamnati ba ta yi wani hoɓɓasa ba kenan a wajen.
Ai ba a kanta aka fara ba, tuntuni ma haka ake yi, ba wai wannan gwamnatin ba ce.
To akwai wani matakin gyara da aka ɗauka yanzu?
Ana ai gyaran kenan ake yi. To amma ni ina faɗa maka ne cewa abubuwan ne a yadda suke a fi sabilillahi kawai ba ai Ganduje shekara 4 yi, ba a kansa aka fara ba, tun kan kowa ma duk an yi, duk wanda suke rabon da a sami ilimi wani mai dan quality tun lokacin Audu Bako.
Na'am.
Duk wanda ya zo baragada sai yake kawai shi suna la'akari ne da yawan almajirai da aka sa aji, ba quality din da aka koya musu ba.
Na'am.
A makarantu ana sai da ba abin da ba a sayarwa, malami yana sai da ƙwaya, ba shi kansa bai san abin da yake yi ba, bare ya koya wani. Saboda haka sai mun tsaya mun sake abin da ake cewa overhaul, mu juya abin nan gaba ɗaya, mu tsaya mu ga ta ina za mu bullo masa.
Ai.
Kuma wannan sai kowa da kowa ya shigo, ba wai kawai ɗanka ya tashi ka sa masa uniform ya je makaranta shine zuwa makaranta ba, ka ba shi tatsotse shi kenan ka ce ka taimaka masa.
Na'am. Ai.
Ba karatun shine muhimmi, karatun shine muhimmi. Kuma yanzu zaka ga an yi jaraba a secondary school, wai yaro ya ci A guda 9. Kai ka san ƙarya ne, wallahi tallahi.
Ba shi da ƙoƙarin da zai yi.
Ba wanda ba a koyawar da ake yanzu ba wanda zai ci A guda 9, ka gane? To kuma wannan yaron sai ya je pre irin jaraba nan da jami'o'i suke yi kafin shiga, sai ka ga bai ci ba. To wanda ya ci A guda 9 a WAEC, ya za a ce bai? Saboda kaga sai ka tsaya kai ta tunani, wannan yaron ba shi ansa aka yi rubuta. Saboda cin A 9, ni turawa ne suka koya mu a secondary school ba yi, kuma na ga yadda muke fafutuka kafin mu samu ka samu aggregate 13 14.
Eh. Eh.
To a ce ga wani ya zo ya ci aggregate 6, aggregate 7, da akwai tunani akai.
To akwai wani abu da nake tunani idan aka same shi, kamar masu kallon mu za su ga kamar wata dama ce, musamman 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa. Tunda a yanzu misali ka samu dama da za ka iya shiga cikin gwamnati ko kuma da ka samu waɗanda suke jigajigai, musamman shi mai girma gwamna. Ban san wace dama za ka buɗe wa al'umma na ganin sun zo sun gabatar da ƙorafe-ƙorafen da suke da shi ba, wanda wala Allah baka san da su ba, domin a taimaka musu a gwamnatance. Wace irin wani albishir za ka yi wa al'umma akan wannan al'amari?
Aminu Adamu ɗan kasuwa ne,
Na'am.
ba a gwamnati nake ba.
A wai misali yanzu da yake kana cikin.
A'a, ai ina kai ka ne, ina kai ka. Ka gane?
Na'am.
In gwamna ya kira ni ya tambayi shawara ta, ba wai na zama ɗan gidan gwamna ba ne. Ka gane? Kuma
Amma jam'iyyar ku ɗaya.
jam'iyyar mu ɗaya. Kuma in dai har zai zauna da ni, zan gaya masa shawara, zan ba shi shawara ta sahihiya ba tare da son zuciya ba.
Na'am.
So saboda haka shi mutum ne wanda yake da abubuwa, watan hidimarsa ta yi masa yawa. Yau in ka je kana son ka ga gwamna, sai ka yi ni baka gan shi ba, ko ka yi ni kana jira sai magariba a ce maka shigo kai minti 5. Saboda haka ba mutum ba ne da aka zauna kai ta hira da shi ka ce wane da wane da wane da wane. In mutum suna zamanin ba haka ba ne tsarin yake. Saboda haka ni dai na san cewa mutane suna da buƙata. In har aka bani damar kunnan zai saurare ni, to zan kai wa'annan bukatu. In ce mu dai a irin mu a inda nake ga bukatunmu. Mai girma gwamna, muna roƙon a share mana hawayenmu. Mu ma radda ka nemi mutanen nan su yi maka rawar gani sun maka, da Allah su ma yanzu a saka musu, a yi musu rawar gani.
Kamar yadda ake yin burtsatse a yanzu.
Yawwa, ai wannan burtsatse na gaya maka shi su da suke ta zance sun kasa aunawa ne.
Eh.
Alherin da yake cikin burtsatsen ya fi sharrinsa yawa.
Eh.
Saboda haka idan na zo maka da alheri, ba ai ba hanci na baka ba. Yawwa, na gina maka abin da yake damun ka ne, na zo in sauƙaƙa maka. In ma ka ce lokaci, to a wannan lokacin Allah ya ƙaddaro za a yi maka, ba a lokacin da kai kake so din ba. Saboda duk abin da wani zai faɗa yanzu ga campaign ake ana cewa ku zaɓe mu za mu kawo muku ruwa brigade.
To mu ga ruwan mun kawo. Kuma sai a ce wai wannan ne wai yaudara ce? Ai ba yaudara ba ce, gaskiya ce kawai. Gashi an kawo ruwa saboda mutane su sha, wanda ya sha ya ji zuciyarsa ta kwanta, ya zo ya kaɗa mana ƙuri'a, Ganduje ya koma kan mulkinsa.
To yanzu duba ga lokaci da yake hararen mu, ban san menene saƙonka ga al'ummar musamman Gama, Gaman nan da ya kusan ita ta tafi suna a halin yanzu.
Eh? Eh. To.
Al'ummar Gama da kuma ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano ma baki ɗaya, tunda sake zaɓen zai shafi sassa daban-daban na jihar nan.
Eh. Eh. To bari in fara daga inda na fi wayo.
Na'am.
Eh, a Gama muke fatan za a gama insha Allah. Saboda haka ina kira ga mutanen Gama, ku fito ƙwanku da kwarkwatanku, kar a yi ƙasa a gwiwa.
Eh. Na'am.
Ba wanda zai razana ka, za a kawo tsaro yadda kowa zai fito ya ƙuri'a. Saboda kakka ji kunya ka fito, kakka ji tsoro ka fito ka kaɗa wa Abdullahi Umar Ganduje ƙuri'a ya ci gaba da zama gwamnan jihar Kano. Kar ku yarda da 'yan hayaniya, hayaniya ake muku, hayaniya ake muku, kar ku yarda wallahi. Ku zo, me aka yi mana a ƙasa mu a Gama? Tun da ake yi me aka yi mana a ƙasa? Babu goyon bayan da ba mu bayar ba. Mun sa jar hula, da jar hula tana liƙewa a ka da yanzu kaina ya yi ja, amma kuma ba abin da aka yi mana a shekara 4 da aka yi mulki. Mu a nan me muka gani a ƙas? Babu. Saboda haka ga wanda ya zo yake son ya yi, in ma bai ba yanzu ya sa muku ɗan baya ce zai yi. Saboda haka a ba shi dama a zaɓe shi ya ci gaba da zama gwamnan jihar Kano. Kuma ɗan majalisar mu na jiha Ibrahim Lugard, shi ma ina roƙon ku jefa masa ƙuri'a, ku jefa masa ƙuri'a ku, kuma ku fito ku tsare, ku kare ƙuri'a, ku kare mutuncinta. Kar ku bari wani ya muku aron gizo, saboda an ce wai mutane ne suka zaɓa, mu kuma mun san cewa ba mutane ba ne suka zaɓa, arin gizo aka yi, an tsorata wa'yansu ma sun kasa zuwa wurin, ana zage-zage, ana zara ido, ba mu san abin da aka shawo ba. Saboda haka jama'a a kwantar da hankali, a fito a kaɗa ƙuri'a yadda ya cancanta a faɗa, ka bi doka, kar ka ɗauki doka a hannunka, saboda kai ba da jami'an tsaro za su zo. In da akwai abu da ka gani ana yi wanda ba daidai ba ne, ka kai musu, za su ɗauki matakan da su ɗauka. Muna kuma fatan Allah ya ba mu nasara akan wannan zaɓe da za a yi. Ganduje ya yi Kano ya ɗora, ya yi 8 ɗin nan, in ma da hali bayan ya yi 8 ɗin ma sai ya ɗora, saboda akwai Nasiru Gawuna yana nan yana jira. Allah ya ba mu sa'a da nasara. Amin.
To amin amin. To masu kallon mu da sauraro, kusan baki ɗaya duba ga lokaci a nan hira za ta taƙaita, ba don mun kammala ba ko kuma babu abin tambaya ko kuma amsa. A madadin shi babban baƙon namu Honorable Alhaji Muhammad Aminu Adamu Abba Boss, wanda yake za a iya cewa jagora za a ce
Ka bani dai Aminu Adamu.
a ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar APC.
Eh? Ka bani dai Aminu Adamu na.
To 'yan gaba-gaba.
Eh?
To 'yan gaba-gaba, 'yan gaba-gaba a jam'iyyar APC a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
To shikenan mu tafi a haka.
A madadinsa da kafatanin 'yan siyasar gidansa waɗanda suka yi dafifi har wannan shiri ya zo gare ku. A madadinsu baki ɗaya, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.